لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 22 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a 1441, wanda kuma yake daidai da 20 ga watan 11 shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabil Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar mashhurin malamin nan al-Imam Shaykhul Islam Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala.
Amin.
A wannan shine darasinmu na 134 da biyar?
Da huɗu ne.
To. 134 a cikin wannan littafi, wanda kuma za mu tashi fasali na 34. الفصل الرابع والثلاثون في ركوب الدابة والذكر عنده. Fasali na 34 mai magana akan hawan dabba da kuma ambatan Allah lokacin da aka hauta. قال علي بن ربيعة: شهدت علي بن أبي طالب رضي الله عنه أتي بدابة ليركبها. علي بن ربيعة ya ce na halarci lokacin da aka kawo Ali ibn Abi Talib wata dabba domin ya hau. Falamma wada'a rijlahu fi rikabi, lokacin da ya ɗora ƙafarsa a kan likafarta, ƙala sai ya ce bismillah. Falamma stawa ala zahriha, lokacin da ya daidaita akan gadon bayan dabbar, ƙala sai ya ce alhamdulillah. Thumma ƙala, sannan sai ya ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Tsarki ya tabbata ga wanda ya hore mana wannan, wa ma kunna lahu muqrinin, mu ba mu kasance masu ikon sarrafa shi ba, wa inna ila rabbina lamunqalibun, kuma lalle mu masu komawa ne zuwa ga Ubangijinmu. Thumma qala, sannan ya ce alhamdulillah thalatha marrat, sannan ya faɗi alhamdulillah sau uku. Thumma qala, sannan ya ce Allahu akbar thalatha marrat, yayi kabbara sau uku. Thumma qala, sannan ya ce subhanaka inni zalamtu nafsi faghfirli, tsarki ya tabbata gare ka, lalle ni na zalunci kaina, faghfirli, don haka ka gafarta min. Innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, domin babu mai gafarta zunubai sai kai. Thumma dhahika, sannan sai yayi dariya. Faqila, sai aka ce da shi, ya amiral mu'minin, ya sarkin mu'minai, min ayyi shay'in dhahikta, me kake yi wa dariya? Faqala, sai ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama fa'ala kama fa'altu, na ga annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aikata abin nan da na aikata. Thumma dhahika, sannan sai yayi dariya. Faqultu, nace ya rasulullah, ya manzan Allah, min ayyi shay'in dhahikta, me kake yi wa dariya? Faqala, sai ya ce inna rabbaka subhanahu wa ta'ala ya'jabu min 'abdihi, lalle ubangijinka tsarki ya tabbata gare shi kuma ya ɗaukaka, ya'jabu min 'abdihi, yana mamakin bawansa, idza qala, lokacin da ya ce ighfir li dhunubi, ka gafarta min zunubaina, ya'lamu annahu la yaghfiru dhunuba ghairi, ya san cewa babu wani mai gafarta zunubai ba ni ba. Rawahu ahlus sunani Ma'abota littafan sunani suka rawaito shi, wa sahahahu Tirmidhi, Tirmidhi ya inganta shi. A wani hadisi, a wannan babi na 34, yana magana akan abin da bawa zai faɗa ko zai aikata lokacin da ya hau abin hawansa. Abin hawa da Allah subhanahu wata'ala ya hore wa ɗan adam, wanda yana daga cikin manya-manyan ni'imomin Allah waɗanda suke nuna samuwar Allah da kaɗaitar Allah, suke nuna cikar ƙudurarsa, kuma suke nuna cancantar abauta masa shi kaɗai, a gode masa ta hanyar bi masa biyayya da aikata abin da ya yi umarni da shi da barin abin da ya hana. Abin hawa da Allah subhanahu wata'ala ya halitta wa ɗan adam tun farkon halittarsa, Ubangiji ya halitta masa abubuwan da zai hau, waɗanda idan mutum ya dube su da yadda yake sarrafa su da amfanin da suke masa, zai san cewa lalle Ubangiji subhanahu wata'ala mai cikakkiyar ƙudura ce, kuma ya cancanci a bauta masa, a gode masa. Allah subhanahu wata'ala a cikin Suratul Nahli da yake bayanin ni'imomi da ya yi wa ɗan adam, kowace ni'ima kuma tana ƙunshe da aya, wato tana ɗauke da wata babbar alama da take nuna ɗayantakar Allah subhanahu wata'ala da kaɗaitakarsa da kuma cancanta a bauta masa. Ciki ya ambaci dabbobi da Allah subhanahu wata'ala ya halitta domin ɗan adam, da kuma a ciki ya nuna cewa ga irin ni'imomin da suke cikin waɗannan dabbobi. Wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus inna rabbakum la ra'ufur rahim, inna rabbakum la ra'ufun rahim. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zinatan wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah subhanahu wata'ala ya ce waɗannan dabbobi da ya halitta muku, wa tahmilu athqalakum, suna ɗaukan kayayyakinku masu nauyi, ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus, zuwa garin da ba za ku iya kaiwa gare shi ba, za ku isa ga wannan gari ba sai da kyar da gumin goshi. Inna rabbakum la ra'ufur rahim, lalle ubangijinku mai tausasawa ne, mai jin kai. Sai ya ce wal khayla wal bighala wal hamira, kuma ya halitta muku alkhaila, dawakai da alfadarai da jakuna, litarkabuha, domin ku hau, wa zina, sannan su zama ado gare ku, wa yakhluqu ma la ta'lamun, kuma ma zai halicci abinda ma ba ku san shi ba. Ubangiji subhanahu wata'ala a wannan ayar ya faɗi kaɗan daga cikin ni'imomin da suke tattare da waɗannan dabbobi da muke amfani da su, wanda ɗan adam ya daɗe yana amfani da su. Wato za su riƙa ɗaukan kayayyaki masu nauyi a kansu, suna zuwa da su garuruwan da idan aka ce ɗan adam ya taka da ƙafarsa ya je zai sha wahala, ballantana kuma ya je na ɗauke da kaya, wanda abin ba zai yiwu masa ba, zai yiwu ba. Amma Allah ya hore waɗannan dabbobin ya zan a kansu za ku ɗora kayayyakinku masu nauyi, kuma ku hau, sannan su kai ku waɗannan garuruwa masu tazarar gaske wanda ba a iya zuwa wannan gari sai da kyar. Lalle wannan yana daga cikin tausayin Ubangiji da rahamarsa ga ɗan adam, wanda ya kamata idan ɗan adam ya dubi wannan kaɗai ya sa yi wa Allah godiya ta hanyar yi masa biyayya da kaucewa abin da zai fusata shi. Daga cikin dabbobin da ya halitta domin a hau, a yi amfani da su wajen hawa, Allah ya zana alkhaila wal bighala wal hamir. Akwai dawakai, akwai alfadarai, akwai jakuna, musamman jakuna na gida. Allah subhanahu wata'ala ya ce waɗannan duk ya halitta muku, ya halicce su litarkabuha, dan ku hau, wa zina, kuma ku yi ado da su, ku hau, ku yi hawa a kai, ku yi ado, ku yi taƙama. Sannan Allah ce wa yakhluqu ma la ta'lamun, kuma zai halicci ma abinda ba ku sani ba. Wato ba iya waɗannan ne kaɗai Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi wa ɗan adam tagomashi da su ba, a lokacin dai shi kuka sani. To amma a nan gaba Allah zai halicci wasu abubuwan da za a amfani da su wajen hawa, wanda za a yi amfani da su wajen ɗaukan kaya, wanda ba ku san su ba. A lokacin da ayoyin suke sauka, ɗan adam cikin abubuwan hawa da ya sani ya san jirgin ruwa. Allah bai ambaci jirgin ruwa a nan ba, saboda Larabawa ba sa amfani da jirgin ruwa, ko da kuwa sun san shi, amma ba su cika amfani da shi ba, bal ma suna tsoron amfani da jirgin ruwa.
Ba sa yadda su shiga jirgin ruwa saboda suna ganin shiga haɗari ne. Kawai mutum ya shiga tsakiyar teku akan wani itace, suna ganin akwai sai da kai a nan, akwai sai da rai. Saboda haka kundun balace da ba su amince su yi ta ba. Su haka sun fi yadda su hau da wakansu, su hau a raƙumansu, su hau alfadarai, su hau jakuna, ɗan suna hawa. To shi yasa Ubangiji subhanahu wataala a nan da yake yana magana da Larabawa ne a lokacin da ayat take sauka, sai aka ambaci abubuwan da suka fi sani, suka fi tasarrufi da su, su ne waɗannan da aka ambata a nan. To amma duk da haka Ubangiji subhanahu wataala sai dunkulalliyar magana wacce take nuna cewa Ubangiji subhanahu wataala haka nan a wani guri Allah subhanahu wataala ya ambaci ni'imar da ya yi wa ɗan adam ta hore masa waɗannan dabbobi duk da girmansu da ƙarfinsu. Ubangiji ya hore masa su, zai sarrafa su yadda yake so, ba tare da sun wahalshe shi ba ko sun gagare shi. Allah subhanahu wata'ala ce wallazi khalaqa al-azwaja kullaha wa ja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun litastawu ala zuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi wa taqulu subhana alladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce shine wallazi khalaqa al-azwaja kullaha, shine ya halicci komai, dangogin komai biyu, komai Ubangiji ya yi shi da kishiyarsa. Allah subhanahu wataala shine ɗaya tilo wanda ba shi da na biyu, shine alwahidul ahad. Amma komai Ubangiji subhanahu wataala ya halicce shi zaujain. Min kulli shay'in khalaqna zawjayn, komai Allah ya yi shi biyu. In ga kula dare, Allah ya yi dare, ya yi rana, ya yi duhu, ya yi haske, ya yi sama, ya yi ƙasa, ya yi zafi, ya yi sanyi, ya yi namiji, ya yi mace. Komai da za ka samu akwai wani ɗan uwansa, saboda ɗaya shine wanda baya da buƙatar waninsa. Amma idan aka wuce ɗaya to an shiga buƙata. Idan ka ce wannan namba ɗaya ce, to ɗaya ba ta buƙatar wata nambar domin ta cika ta zama ɗaya. Amma in ka ce bifa tana buƙatar ɗaya, ko in ka ce uku tana buƙatar ɗaya da biyu sannan ta zama uku. Amma ɗaya fa ba buƙatar kowa. Saboda haka Allah shine al-fard al-ahad alladhi la yahtaju ila shay wa kullu shay'in yahtaju ilai. Kowa na da buƙatarsa, amma shi baya da buƙatar kowa. Ɗaya ce kowa, kowace lissafi yana buƙatar ɗaya, amma ɗaya ba ta buƙatar kowane irin lissafi. To Allah ya sai halicci komai zaujai ne, komai ya halicce shi biyu. Khalaqal azwaja kullaha, dukkanin dangogin abubuwa ya halicce su biyu. Sai ne ce waja'ala lakum minal fulki wal an'ami ma tarkabun, sai ya sanya muku a jiragen ruwa, daga jiragen ruwa da kuma al'an'am, wato dabbobin ni'ima, ma tarkabun, waɗanda kuke hawa, litastawu ala zuhuri, dan ku daidaita a gangadan bayansa. Allah subhanahu wata'ala ya yi haka ne dan ku daidaita, ku hau ku zauna daidai. An ji al'istiwa shine zama tare da nutsuwa, ka zauna a nitse shine al'istiwa, ka zauna kuma a nitse. To haka za ku zauna akan gadon bayansu a nitse saboda Ubangiji ya hore muku su. To a lokacin da kuka hau kuka zauna, a lokacin ya kamata ku tuna ni'imar Ubangijinku da ya muku. Thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idza stawaytum alayhi, yayin da kuka ganku kun hau kan gadon bayan wannan dabba, ga ta da girma, ga ta da ƙarfi, wanda ta fi ɗan adam girma da ƙarfi, amma Ubangiji ya hore ta, ɗan adam yana sarrafa ta, yana jujjuya ta yadda yake so. Za ka ga ƙirar raƙumi da ƙirar doki, dukkaninsu ƙarfinsu ya fi ƙarfin ɗan adam, amma kuma ga ɗan adam bisa kansu yana ta sukuwa a kai, yana sarrafa su. Sai ka ga yaro ƙanƙani ya ja akalar raƙumi yana yawo da shi, shi kuma yana bin shi ba tare da ya abin nan ba, ya tibire, ya tirje. To wannan duk yana daga cikin ni'imar da ta kamata ɗan adam idan ya gani ya tuna. To kana tsakiyar cikin wannan ni'ima ya kamata ka tuna cewa wannan fahorewa ce ta Ubangiji.
Tastawu ala zuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi taqulu subhana alladhi sakhkhara lana hadha. Tsarki ya tabbata ga wanda ya hore mana waɗannan, ya tsarkaka daga dukkan wata buƙata, shi baya da buƙatar komai, baya buƙatar taimakon kowa, amma ya hore mana shi waɗannan abubuwa domin mu mu amfana da su, domin mu san cewa Ubangiji subhanahu wata'ala mai tausayawa ne. Wannan duk yana daga cikin ni'imomin Ubangiji, wanda wannan ta sa shari'a ta shar'anta wato ambatan Allah subhanahu wata'ala a cikin irin wannan yanayi, domin a tuna ni'imar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya wa ɗan adam. Inda Ubangiji bai ga dama ba, kuna ji kuna gani haka za ku bar dabbobin da ba za ku iya hawan su ba. Ai kana ga akwai manya-manyan dabbobi da suke rayuwa a dawa. Ɗan adam ba iya sarrafa su, ko da zai sarrafa su cikin wahala ba zai zama ma dai abu wanda yake adi ba, wato abu wanda yake normal, ba kamar abin nan ba. Muna da irin su ɓauna a cikin dawa, irin raƙumin dawa da sauransu. Ɗan adam baya iya kamo waɗanda ya sarrafa su. Ga wasu nan ƙanana ƙanana amma da ƙarfin tsiya da bala'i ba su sarrafu ba. Ga zaki, ga shi nan da ƙarfin tsiya ana iya hawa a tafiya, amma kuma za a iya kama shi a riƙa yawo da shi inda ake so. Allah bai ga dama ba. Amma ga wani abu ɗirkeki, kamar raƙumi, kamar bijimin sa da sauransu, gashi nan ana ta kai kawo da shi. Ɗan adam yana ta jujjuya shi yadda yake so, ba zai tunanin cewa lalle akwai wani abu da ya shiga cikin wannan lamarin ba. Ba haka kawai abin ya faru ba, sudfa ba sudfa abin ya faru ba, akwai wani tsari da Ubangiji ya sanya a nan. To haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya hore irin su jirgin ruwa da Ubangiji ya magana a kansa, irin yadda yake ɗan adam zai shiga ya cika shi da kaya, ya makare shi da kaya da kuma mutane, da Allah kira shi alfulkil mashhun, da ake makare shi da mutum da fasinja da kaya, amma yana tafiya akan ruwa. Huwa alladhi yusawwirukum fil barri wal bahr hatta idha kuntum fil fulki wa jarayna bihim bi rihin tayyibatin wa farihu biha ja'atha rihun 'asifun wa ja'ahum al mawju min kulli makan wa dhannu annahum qad uhita bihim wa dhannu annahum qad uhita bihim da'u Allah mukhlisina lahu ad-din la'in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Ubangiji subhanahu wata'ala huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr, shine wanda yake tafiyar da ku akan tudu da kuma a cikin ruwa. Ku yi tafiya a bayan ƙasa kuma ku yi tafiya a cikin ruwa. Hatta idza kuntum fil fulki, har sai lokacin da za ku kasance a cikin jiragen ruwa, wajaraina bihim birihin tayyiba, jiragen ruwan suka yi tafiya da mutanen da ke ciki da wata iska mai daɗi, wa farihu biha, suka yi ta farin ciki da wannan iskar da wannan tafiyar da ake yi, suna murna cewa ga su a cikin jirgin. Ja'atha rihun asifun wa ja'ahum al-mawju min kulli makan, sai wata guguwa mai ƙarfi ta taso, sai kuma raƙumin ruwa ta ko'ina shi ma ya zo. Wa dhannu annahum uhita bihim, to a lokacin za su tabbatar an ritsa da su, babu maganar tsira. To kuma sai a koma ga Allah. A lokacin za a yi ta roƙon Allah, Allah ka kawo mafita, Allah ka kawo kuɓuta. Ashe kaga shine wanda yake tafiyar da ku lokacin da kuke cikin wannan jirage kuna tafiya, ba kwa tunanin cewa akwai ikon Allah subhanahu wata'ala mai ƙarfi a cikin wannan, kuma akwai rahamarsa, domin ayarsa ce irin wannan abu shirme mai girman gaske, wanda Allah subhanahu wataala ya sifanta shi da manya-manyan duwatsu. Min ayatihi al-jawari fil bahri kal a'lam, yana daga cikin ayoyinsa manya-manyan jirage masu tafiya masu gudu akan ruwa, kal a'lam, in ka gansu kai ka ce manyan duwar watsu ne, amma ga suna tafiya. Wato a wancan lokacin ma da ayoyin suke sauka ba a samu irin jiragen ruwan da ake da su yanzu ba, amma kuma ka duba sifar da Ubangiji ya ambata, kal a'lam, kamar duwatsu. Yanzu ne zaka ga jiragen ruwa hawa-hawa, benaye, a gan shi yana tafiya gari guda, babu abin da babu a cikinsa, amma akan ruwa yake. To wannan ba ƙaramar ni'ima ce ta Ubangiji ba, domin gudanar iskan nan da yake yi, shi jirgin ruwan nan ba zai tafiya ba, ba za ka samu tafiya a cikin ruwan nan ba sai da shi jirgin ruwan, wanda shi Allah subhanahu wata'ala shi ya Shi ya koya wa ɗan adam yadda zai yi. Wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina. Ubangiji shi ya ɗora Annabi Nuhu alaihi salam a koyar da shi yadda zai sassaƙa jirgin ruwa. Ɗan adam ya fara hawa jirgin ruwa tun daga wannan lokaci. Sai an samu wannan jirgin ruwan, bayan samun ruwan jirgin ruwan kuma sai an samu ruwan kansa wanda a ciki zai yi tafiya, sai kuma an samu iskar da take kaɗa shi. Shi ne wajen raina bihim birihin tayyiba, da iskar da za ta riƙa tura shi. Duk waɗannan aikin Allah ne. In ya sha yuskinin riha fa yadhlalna rawakida ala dhahri, inna fi dhalika laayatin likulli sabbarin shakur. Da Allah ya ga dama sai ya riƙe iskar, sai ya kwantar da iskar. Fa yadhlalna rawakida ala dhahri, sai su tsaya cak akan bayan ruwan. Saboda ba gaba ba baya, kuma an je tsakiyar Maliya. Kaga shikenan. Inda Allah ya ga dama sai ya tsaye da iskar, amma ya ci gaba da kaɗa ta. Ce inna fi zalika laayatin, a cikin wannan akwai ayoyi, akwai abin lura, li kulli sabbarin shakur, ga dukkan wani mai yawan haƙuri, mai yawan godewa Allah. Aw yubiqhunna, ko kuma in Allah subhanahu wataala ya ga dama sai ya nutsar da su. Bai tsayar da iskar ba, amma sai ya nutsar da su bima kasabu, saboda laifuffukan da mutanen da suke cikin jiragen suka yi wa Allah. Wa ya'fu an kathir, Ubangiji yana yafi abu laifuka da yawa, to yana kauda kai daga laifuffuka da yawa. To haka in ka dubi jirgin sama da zai tashi, iska ce za ta ɗaga shi, a cikin iska zai yi tafiya. In Allah subhanahu wataala ya ga dama sai ya tsayar da iskar. In ya tsayar da iskar, ya kake zato? Shikenan sai halaka. Amma Ubangiji zai tafiyar da shi a haka, makare da mutane, makare da kaya, ya hau ya sauka ya tashi. To kada ka raba ɗayan biyu, yadda Allah ya hore waɗannan dabbobin masu ƙarfi masu abin nan kake amfani kake sarrafa su, shi ma wannan horewar Allah ce, ba dabarar ɗan adam ba ce, horewar Allah ce. Ma yumsikuhunna illa Rahman. Yayin da suka ɗaga sama ɗin nan, ba abin da ke riƙe da su sai Allah mai rahama. Wai Ubangiji ya ambaci kansa da sunan mai rahama a wannan mahallin, saboda rahamarsa ce kawai take taimakawa. Ma yumsikuhunna illa Rahman. Ita rahmaniya ta Ubangiji ta shafi kowa da kowa, da mutumin ƙwarai da ba ƙwarai ba. Bai ce ma yumsikuhunna illa rahim ba, saboda ar-rahim ba ta shafar wani arne ko wani wanda bai dangantu da Ubangiji ba, mai saban Allah. To amma ar-rahmaniya tana tare da kowa. Shi yasa da arne da musulmi da mutumin kirki da na banza, kowa zai hau jirgi ya sauka lafiya. Saboda me? Saboda rahmaniya sai yake riƙe da mutane. Amma irin wannan an hau an sauka, an hau lafiya an sauka lafiya, sai a riƙa tafa pilot. Kai, pilot ɗin nan ƙwararre ne. An manta cewa in ta caɓe da kai da pilot ɗin ba wanda kuka iya. To duk sanda ka hau jirgin ruwa ko kake cikin mota, ka riƙa tuna rahmaniyar Ubangiji. Rahamar su ce ke riƙe da mutane, rahamar su ke riƙe da ɗan adam. Ubangiji yana afuwa daga laifuffuka da yawa. Wasu ba sa tashi fitsararsu sai an hausa jirgin sama, sai ana sama, sai an daidaita, sai ce a bashi giya, sai ya kira ce a bashi giya. Lokacin da ya kamata in ma da bacci yake farka, to a lokacin kuma ne zai shiga saban Allah. Akwai waɗanda za a yi fatin shaƙiyanci sai a hau jirgi, wai sun fi ƙarfi ma sai a ƙasa, a jirgi za su yi. To duk wannan yana daga cikin rahamar Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa musulunci da yake addini ne da ya tafi yake tafiyar da ɗan adam, wato bisa nuna masa cewa kada ya raba rayuwarsa duk a halin da yake ciki, kai ya raba rayuwarsa da Ubangiji. Ya ɗauka kowane yanayi yake ciki, to akwai Allah subhanahu wataala tare da shi a cikin lamarin nan, kuma yana buƙatar tallafinsa da agajinsa. To shi yasa malamai suke yin wannan fasili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa mutum ga irin abin da zai yi. A wannan hadisi na farko, hadisin Ali ibn Rabi'a, wanda yake cewa shahidtu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu utiya bi dabba.
An kawo wa Aliyu dan Abi Talib dabbar da zai hau. Wani hadisi na Ali ibn Rabi'a, kamar yadda ya ce rawahu ahlus sunan. Ahlus sunan yana nufin Abu Dawud da Tirmizi. Nasa'i ya fitar da shi amma a cikin as-Sunan al-Kubra, ba a cikin al-Mujtaba ba. Da haka ba duka ashabus sunan ne suka fitar da shi ba, baya cikin Ibn Majah, baya cikin Sunan Ibn Majah. Abu Dawud ya fitar da shi, Tirmizi ya fitar da shi, Nasa'i ya fitar da shi a cikin abin nan, a cikin littafinsa Sunan al-Kubra. Imam Ahmad ya fitar da shi a Musnad, da malamai da dama sun fitar da wannan hadisi. Wani hadisi malamai sun ambaci wasu illoli guda biyu da suke cikin salsalar wannan hadisi. Ta farko, shi wannan hadisi ruwayar Abu Ishaq ce, Abu Ishaq as-Sabi'i shi ya rawaito wannan hadisi daga Ali ibn Rabi'a. Wasu malamai sun ruwaito kamar Mizzi, kamar Ad-Daraqutni da waninsa sun ruwaito a cikin littafansu cewa Abdurrahman ibn Mahdi, Abdurrahman ibn Mahdi wanda daga cikin malaman hadisi ne, ya tambayi, ya abin da yake cewa Shu'ba ibn al-Hajjaj ya tambayi Abu Ishaq as-Sabi'i malamin sa, wanda shi ya ji wannan hadisi daga shi, ya ruwaito hadisin daga Ali ibn Rabi'a, ya tambaye shi yake cewa mimman sami'tahu, daga gurin wa ka ji wannan hadisi? Ka ji shi ne daga Ali ibn Rabi'a ko kuma akwai wanda ka ji daga wajensa? Sai ya ce ya ji shi ne daga Yunus ibn Khabbab. Yunus ibn Khabbab, Yunus ibn Khabbab tuman Kufa ne. Akwai yar magana da aka yi kaɗan a kansa. Sai ya haɗu da Yunus ibn Khabbab, sai ya tambaye shi, shi kuma daga gurin wa ya ji hadisin? Sai ya ce ya ji shi daga gurin wani mutum da shi ne ya ji shi daga gurin Ali ibn Rabi'a. Kaga kenan akwai wajen mutum biyu da aka cire a isnadin, amma a zahirin isnadin cewa yayi an Abi Ishaq as-Sabi'i an Ali ibn Rabi'a qala shahidtu. Haka Abu Ishaq ya kasance yana ɗan rikicewa, don saboda ya ɗan samu rikicewa a ƙarshen rayuwarsa, yana ɗan rikicewa wajen wannan isnadin. Wani lokaci kamar yadda yake a wasu sanadin ya ce an Ali ibn Rabi'a, wani lokaci ya ce akhbarani Ali ibn Rabi'a, wani lokaci ya ce akhbarani man shahida Ali ibn Rabi'a. Wato yana kakkawo sigogi daban-daban, amma dai ruwayar da take nan ce ruwayar da tafi yawa ita ce ruwayar da yake cewa an Ali ibn Rabi'a. Wannan ita ce akthar man rawal hadith, da yawa daga cikin wanda suka ruwaito hadisin a haka suka ruwaito shi. Hadisin yana da wasu hanyoyi daban-daban da aka ruwaito shi daga shi Ali ibn Rabi'a, amma mafi kyan hanyarsa ita ce hanyar Al-Minhal ibn Amr an Ali ibn Rabi'a, wanda Imam al-Hakim da At-Tabarani a Kitab ad-Du'a da Al-Mahamili a cikin Kitab ad-Du'a suka ruwaito hanyar Al-Minhal ibn Amr an Ali ibn Rabi'a. Minhal ibn Amr saduq ne, saduqun ne, Ibn Hajar ya ce saduqun rubbama wahib, amma Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin sa. Wasu da yawa daga cikin malamai sun inganta hadisin, kamar yadda nan ya ga maka wasu hahawu Tirmidhi. Tirmidhi ya inganta hadisin, ya ce da shi hasanun sahih. Sannan Ibn Hibban shi ma ya inganta hadisin, ya kawo shi a cikin littafinsa as-Sahih. Al-Hakim shi ma ya inganta hadisin a cikin Al-Mustadrak. Al-Zahabi shi ma ya goyi bayansa. Na ƙarshen su shine Sheikh Nasiruddin Albani, shi ma ya inganta hadisin da hanyoyinsa daban-daban a cikin Sahih Sunan Abi Dawud da littafinsa At-Taliqatul Hisan ala Sahih Ibn Hibban da sauran littafai da yawa. Hadisin hasan ne bi majmu'i turuqihi, hadisi ne hasan, haka hadisi ne tabbatacce. Shi wani hadisi Ali ibn Rabi'a yake cewa shahidtu Ali ibn Abi Talib, na halarci Ali ibn Abi Talib, utiya bi dabbatin liyarkabaha, an kawo masa dabba domin ya hau. Wannan yana nuna yadda magabata suke yi wa malaman su hidima, manyan su hidima. To kamar yadda za a shigo da malami mota don ya hau, to haka nan su ma a su kawo wa malamin dabba su don ya hau. Saboda an dawo masa ita, aka kawo masa ita liyar kabaha, Domin ya hau. Falamma wada rijlahu fi rikab, lokacin da ya daga kafar sai ya dora akan likafar ita wannan dabbar, sai ya ce bismillah, da sunan Allah. Akwai ruwaya a cikin Musannaf Abdulrazzaq da Musannaf Ibn Abi Shayba daga Umar Ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa iqta'ur rikaba ko iqta'ur rukab wanzaw 'ala al-khayl, wanzaw 'ala al-khayl nazwa. Ku daddatse likafar dabbobinku, ku riƙa tsalle kuna hawa. Wannan ba yana nuna hani ba, yana umartar mahaya doki su daina taka likafa in za su hau, kawai su riƙa tsalle su hau dan su yi wa kansu wato training, domin su koya wa kansu amfani da doki a cikin kowane irin yanayi. Kar su zama sun shagwaba kansu, in za su hau sai sun taka wata likafa sannan su hau, ran da duk ba likafar abin ya kiwa. Kusa wancan lokacin dawakai su ne tankokin yaƙi, da su ake fita fagen yaƙi. To ya zama mayaƙi ya riga ya jikinsa ya saba sai da likafa da waye da waye da sirji da waye zai hau doki. To ran da abu ya rincaɓe, kaga zai zama baya da wani amfani a fagen daga. To shi yasa Sayyidina Umar yake nuna musu cewa ku motsa jikinku ya zama na kuna iya tsalle kawai, ku yi alkafura ku hau kan doki, ba sai kun taka wani likafa ba, ku bar wa tsofaffi wannan. To wannan baya nuna hani, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taka likafa ya hau doki, kuma sahabbai sun yi haka. Kamar yanzu wannan za mu ga cewa shi ma abin da ya yi ɗin nan cewa haka ya ga manzan Allah ya yi. To shine ya ce qala bismillah, falamma wada'a rijlahu fi rikabi qala bismillah. Yayin da ya dora kafarsa akan likafar, wato a cikin likafar, sai ya ce bismillah. Wannan zahirin sa yana nuna cewa yana dora kafarsa a daidai lokacin da yake dora kafar, a lokacin yayi bismillah. Da ya dora kafarsa kafin ya hau sai ya bismillah. A ruwayar Ibn Hibban da Ahmad, hadisin Hamza ibn Amr al-Aslami, a cikin hadisin yana cewa ala zahri kulli ba'irin shaitan, fa idza rakibtumuha fasummu Allah azza wa jal. A bayan kowane raƙumi akwai shaiɗan, don haka in kuka hau to ku ambaci Allah. Zahirin wannan yana nuna cewa ana ambatan Allah lokacin da aka hau. Wannan kuma yana nuna cewa ana ambatan Allah lokacin da za a hau. Tana yiwuwa, kamar da Ibn Raslan a cikin sharhin da yawa Abu Dawud yake cewa, tana yiwuwa a haɗa hadisan biyu, a ce yayin da zai hau ya ɗora ƙafarsa akan likkafa, yana yunƙurawa zuwa hawa yana faɗar bismillah, sai zama ana fa'iza rakibtumuha ay fa'iza aradtum rukubaha, kamar yadda ake cewa idza qumtum ila salati ay idza aradtum alqiyama ila salati. Saboda haka yana nufin in kun yunkura za ku hau, kun ɗora likafa kuka yunkura za ku hau, shine fa idza rakibtumuha fasammullaha azza wa jal. Ko kuma ya zama akwai tasmiya ɗin guda biyu, lokacin da ku ɗora kafa ku akan likafa akwai bismillah, haka nan bayan kun daidaita akai akwai bismillah, kamar da za mu gani a hadisin gaba, hadisin Abdullahi dan Umar, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza stawa ala ba'irihi kharijan ila safarihi kabbara thalathan. Wannan na kabbara ne idan ya daidaita akan abin hawansa. To tana yiwa ya zan bismillah lokacin da ake takawa da kuma lokacin da aka hau, duk hadisin zai iya ɗaukan wannan. Akwai riwayar Tirmidhi da ta zo falamma wada'a rijlahu fi rikabi qala bismillah thalathan. A riwayar Tirmidhi ta nuna sai yana ɗora kafarsa akan abin nan din sai ya faɗa, wanda yake nuna cewa lokacin ɗorawar ya faɗa, kuma bayan ya hau ma yana iya ya faɗa. Falamma stawa ala dhahriha, bayan ya kuma daidaita akan gadon bayanta, qala alhamdulillah, sai ya ce alhamdulillah. Wannan gano lokacin da zai fara Ya nemi taimakon Allah subhanahu wataala, domin wannan ba'un din ba'ul isti'ana ce, ma'ana ina farawa da neman taimakon Allah, da neman taimakon Allah, da sa sunan Allah subhanahu wataala a ciki. Sannan kuma bayan ya hau sai ya yi wa Allah subhanahu wataala godiya, ya yi masa kirari, ya yabe shi. Sannan sai ya ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Tsarki ya tabbata ga wanda ya hore mana wannan, to Allah subhanahu wata'ala wanda ya hore mana wannan dabbar, ba don horewarsa ba ba za mu iya sarrafa ta ba. Wa ma kunna lahu muqrinin, ba mu da ikon sarrafa wannan dabbar in banda Allah subhanahu wata'ala ya hore mana. Wa inna ila rabbina lamunqalibun, kuma mu masu komawa ne zuwa ga ubangijinmu. Wannan shine hada dukkan wani al'amari na duniya idan ya zo, to ka tuna lahira. Duk wata ni'ima da ka samu a duniya, to ka tuna ta lahira. Duk wata tafiya da kake yi ta duniya, to ka tuna akwai tafiya zuwa lahira. Shi yasa kamar yadda muka karanta a satin da ya wuce, a lokacin da mutumin da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam azzat, amma Annabi sai ya tuna masa zadin abin nan guzuri, sai ya tuna masa guzurin lahira. Zawwadaka Allahu taqwa. Allah ya ce mahajjata fatazawwadu, fatazawwadu, ku yi guzuri in za ku tafi aikin hajji. Amma sai ya tuna musu kuma guzurin lahira. Fa inna khairaz zadi taqwa, mafi alkhairin guzuri shine na taqwa. Ka bi Allah, ka bi umarninsa, ka kauce wa haninsa. Wannan shine guzurin da yafi kowanne. Haka nan da ya ambaci tufafi, qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha, sai wa libasu taqwa zalika khair. To haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake salon wa'azantarwa ga ɗan adam. Idan ya ambata masa wani abu na duniya, to sai ya tuna masa na lahira. Shine a nan yake cewa inna ila rabbina lamunqalibun, kuma mu masu komawa ne zuwa ga ubangijinmu. Thumma qala, sannan ya ce alhamdulillahi thalatha marrat. Sannan ya sake gode wa Allah sau uku, ya sake wa Allah kirari sau uku. Thumma qala, sannan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, shi ma sau uku. Sannan sai ya ce subhanaka inni zalamtu nafsi faghfirli. Tsarki ya tabbata gare ka, lalle na zalunci kaina, ka gafarta mu. Ya tsarkake Allah subhanahu wata'ala daga buƙatuwa daga komai a yanayin da yake ciki, yanayi ne na buƙata. Buƙatar ce ta sa ya hau wannan dabbar, domin ba dan buƙata ba, in ba dan buƙata ba mai zai da ita? Saboda buƙatar sa ce. To Ubangiji baya da buƙatar komai, sai dai a yi buƙata a wajensa. Shine subhanaka inni zalamtu nafsi, lalle ni na zalunci kaina. Wanda yana nuna cewa dan adam la yakhlu min zulmi nafsihi, la yakhlu min zulmi nafsihi. Dan adam a kowane yanayi yake ba zai zanto babu zalunci ga kansa ba, domin abin da ake kira zalunci, zaluncin kai, zulmun nafs, an tamna'a nafsaka ma hiya muhtajatun ilai, ka hana kanka. Annafs ana nufin azzat, zatin ka gaba ɗaya, ka hana kanka abin da yake buƙata. Wanda shine zalunci, ko zalunci na mutane, ka hana mutum wato haƙƙinsa, ko ka yi ta'addi akan haƙƙinsa, ko ka yi ta'addi a kansa, ka yi ta'addanci a kansa, ko kuma ka riƙe masa haƙƙinsa. Wanda shine zaluncin ɗan adam. To haka nan zaluntar kai, ka hana kanka abin da kan ɗan taka take buƙata. An sani cewa akwai buƙatu da rai take da su baya ga ci da sha, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya su wasu buƙatu na larura. Sunna ta Ubangiji, sunna kauniya ta farlanta wa ɗan adam dole ya saduda, ya miƙa wuya ga wannan buƙatar. Ba shi da zaɓi. In ya ji yunwa dole ya ci, in ya ji ƙishi dole ya sha, in ya gaji dole ya huta.
Wannan wasu buƙatu ne da Allah subhanahu wataala ya sanya na jiki na ɗan adam a jikinsa wanda ba shi da zaɓi, ko ya yi abin nan, ko ya ƙi, ko ya ƙi, ko ya so, dole ya ansa wa jiki wannan buƙatarsa. To kuma akwai buƙata har ila yau ta ruhin da yake jikinsa, ya ciyar da wannan ruhin da yake jikinsa ta hanyar sa masa tsoron Allah, sa masa tunanin lahira, ta hanyar komawa ga Ubangiji, ta hanyar ambatan Allah. Wannan ma buƙata ce, amma Allah subhanahu wata'ala a nan ya bautar da ɗan adam ta hanyar ba shi zaɓi, ba kamar waɗancan bukatun ba da ya yi masa su ta hanyar tilas. Sunna ce ƙahariya, ko yana so ko ba su dole ya bi ta. Amma ita wannan ta bin buƙata ce ta jiki, amma Ubangiji sai ya sanya wa ɗan adam dama, yana iya ba wa ransa buƙatar da take da shi ta ambatan Allah, ta tuna Allah, ta yi wa Allah biyayya, ta tuna lahira, ta komawa ga Allah, wanda zuciyar shi tana da wannan buƙatar, ko ya hana ta ya zama azzalimi. To a nan ne zulmun nafsi yake zuwa. Mutum ya zan cuci kaina a harkar rayuwa yau da gobe, ba za ka ga abinci kana jin yunwa ba ka ƙi ci, wannan cutar da kai ne, amma za ka ci. Saboda me? Saboda wannan wani abu ne da Ubangiji ya riga ya sanya shi tilas ɗan adam ya ansa kiran wannan. Amma abin da ya shafi bautar Allah buƙata ce ta zuciya, amma ba kowane ɗan adam yake ansa mata ba. To yayin da kake ansawa, yayin da kake ansawa zuciyarka bukatarta ta bautar Allah, saboda wasu abubuwa da za su shigo maka na hawa, na san zuciya, na shaidanu, na duniya, to a nan kayi zalunci. Ba ma abin da ya shafi buƙatar da ruhin ba zai rayu ba sai da ita, ko da buƙatar da ruhin ba zai samu kamala ba sai da ita. Domin akwai buƙatar da ruhi ba zai abin nan, zuciya ba za ta rayu ba sai da shi, kamar yarda da ɗayantakar Allah subhanahu wata'ala, karɓar musulunci a matsayin addini. Wannan zuciya ba za ta rayu ba sai da wannan. Idan aka hana zuciya wannan, to ɗan adam ko da kuwa yana tafiya da ƙafafuwansa, ana hira da shi, yana dariya, yana abin da matacce ne, ba mai rai ba ne. Aw man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi adh-dhulumat laysa bikarijin minha. Haka mutum ɗan adam duk da ba zai ambaci Allah ba, da ba zai bi Allah ba, ko ba zai yarda da kaɗaitar Allah ba, wanda matacce ne. Akwai kuma buƙata ta kamala. Ruhinka yana buƙatar ya samu kamala, ya zama kammalalle, cikakke, wanda wannan ta sa aka shar'anta abubuwa na sunnoni, na mustahabbi, da za ce ga wannan sunna ce, ga wannan taɗawu'i ne. Dan baka yi shi ba, baka yi laifi ba, amma kuma in ka yi shi za ka samu kamala. In ka yi shi to matsayin da kake kai yanzu zai fi wannan, zai ƙaru. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Kaga sama kake taraki, kake sama kake ƙara yi. To yayin da ka hana ranka wannan abin da za ta samu kamala, nan ma ka zalunci kanka. To ashe kaga babu ta yadda za a yi ɗan adam ya wofinta daga zaluntar kansa. Domin a nan mun san cewa in aka kasa sunnoni 100, to da wahala mu iya samun 30%, 40% a cikin wannan kaso. Wannan masu ƙoƙarinmu ne watakila suke iya kaiwa wannan, amma watakila sai 5, 3, 2, watakila masu ƙoƙari ne za ka ga sun kai watakila 30, 35 da ba magana 50, ba magana 60, bare 100%. Wala 100% sai annabawa. To gwargwadon yadda ka hana zuciyarka wannan kamalar, gwargwadon yadda ka zalunce ta. Yanzu ka zan musulmi, mutumin kirki mai ayyukan ƙwarai, kana yin abin da za ka shiga aljanna. Kamar ba ƙauyen nan da ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi masa tambayoyi cewa bayan salloli biyar akwai wasu da aka ce a sai dai in taɗawu'i za ka yi. Ya ce azumi fa, aka gaya masa sai dai in taɗawu'i za ka yi. Zakka fa, hajji fa, aka ce duk sai dai in taɗawu'i za ka yi. Ya ce to ba zai ƙara ba zai rage ba. Annabi ya ce aflaha in sadaka, inda gaske yake to ya rabauta. Saboda ba za ka kasa samun rabo ba.
Amma kuma ba za ka kai kanka can sama ba, rabon naka zai zama a taƙaice yake. To kaga ashe da ka yi abin da za ka ƙara sama, to ka taimaki kanka. To wannan rashin taimakon kan naka da kai shi kansa zalunci ne. Shi yasa ɗan adam baya rabuwa da zaluntar kansa. Shi yasa za ka ga manya-manyan waliyan Allah ana koya musu irin addu'a da ta ƙunshi wannan. Shi kansa manzo sallallahu alaihi wa sallam, duk da Allah ya gafarta masa komai nashi, amma cikin addu'o'insa akwai wannan. Shi kansa wannan hadisin, in kuka je gaba za ku ji Sayyidina Ali ya ce haka ya ga manzon Allah ya yi, wato shi ma haka ya karanta wannan addu'ar da muke karantawa, inni subhanaka inni zalamtu nafsi. Lokacin da Sayyidina Abubakar ya tambaye shi addu'ar da zai riƙa yi a sallah, ai kaga abin da ya koya masa kenan, inni zalamtu nafsi zulman kathiran ma. Saboda haka dan adam baya rabuwa da wannan. Annabawa sun yi irin wannan. Annabi Adam da matarsa Hawwa'u, rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. To da annabawa sun yi wannan. Annabi Musa, ni zalamtu nafsi faghfir li faghfara lah. Da annabawa sun yi wannan, to ina ga wanda ba annabi ba? Subhanaka inni kuntu minadh zalimin, annabi Yunus alaihi salam. Saboda annabawa kansu suna jin wannan tare da su. To kaga wanda ba annabi ba shi ya kamata ya yarda cewa yana zaluntar kansa, sai dai kowanne gwargwadon yadda zaluncin yake. Wani babban zalunci yake, wani zalunci da ya fi kowanne zalunci shine shirka, shine ya fi kowanne, inda shirka da zulmun azim, wani shi ya fi kowanne girma, wani shi yake yi, wani kuma zaluntar bayan Allah yake yi, wani kuma zaluntar kansa yake ta hanyar aikata ma'asi. Wa man yaf'al zalika faqad zalama nafsa. Duk wanda ya haka to ya zalunci kansa, zai zalunci kansa ta hanyar ma'asi, wani kuma zai zalunci kansa ta hanyar barin wasu mustahabbat, abubuwan da ake so, zai zalunci kansa ta wannan. Saboda haka ashe kaga babu ta yadda za a yi bawa ya zan babu zalunci tare da shi. Haka inni zalamtu nafsi, kada ka riƙa jin cewa to kai wanda zalunci kai har da zaka riƙa karanta inni zalamtu nafsi. A'a, babu cikin mu wanda bai zalunci kansa ba. Shi yasa lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da fadarsa, wa ayyul fariqaini ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Lokacin da wannan ayat ta sauka, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa suka yi suka zube gaban manzo Allah suka zazzaɓa, ya Rasulullahi, ayyuna lam yadhlim nafsahu? Ya ma'aikin Allah, cikin mu waye bai zalunci kansa ba? An ce kuma su ne za su kai labari. To kaga ashe babu wanda zai ji cewa baya zalunta kansa sai wanda yake mahaukaci, bai sa abin da yake ba. Amma in dai mai hankali ne, ya san cewa akwai wani nau'i na zalunci a tare da kansa, haka yana buƙatar ya nemi gafar arshe. Wannan ɗabi'a ce da tun farko haka Allah halicci ɗan adam. Inna aradna amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula. Haka ɗan adam yake, gwargwadon yadda zai riƙa bin Allah, gwargwadon yadda zai riƙa rage wa kansa zalunci, gwargwadon yadda zai san Allah, gwargwadon yadda zai rage wa kansa jahilci. Duk yadda mutum yake ganin kansa mai ilimi, inda bai san Allah ba, to a gurin Allah jahili ne, jahili ne ɗanye shatab. Saboda gwargwadon yadda zai san Allah, yawan sanin Allah sa, yawan fitarsa daga jahulan, yawan bin Allah subhanahu wataala da kiyaye dokokinsa, gwargwadon kuma haka ne zai riƙa nesanta kansa daga zaluman da Allah subhanahu wataala ya sifanta dan adam da shi. Faghfir li innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, ka gafarta mu domin babu mai gafarta zanubai sai kai. Thumma dhahika, sannan sai yayi dariya. Faqila ya amiral mu'minin, min ayi shay'in dhahikta? Sayyidina Ali yana gama wannan addu'o'in sai aka ga yayi dariya. Sai sahabbai suke tambaye sa, ko sahabbansa suke tambaye sa, me ya bashi dariya? Domin su ne ba su abin dariya ba. An ka maka dabba, ka taka likafar dabbar, ka hau, ka yi addu'a, to bai kuma na dariya? To shine sai yake gaya musu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga yayi haka kuma yayi dariya, shine shi ma yayi dariya. Wannan shine San annabi na gaskiya, ka kwaikwayi annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ayyukansa, da wanda ka san hikimar da wanda baka sani ba, da wanda ka hararo da wanda baka hararo. Haka sahabbai suka kasance, shi yasa suka fi kowa san annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk ƙaryar mutum ba zai yi da'awar cewa a ya fi sahabbai san annabi sallallahu alaihi wasallam, duk ƙaryarsa ya yi ta ƙarerayensa, amma dai ya fito yau kowa yana jinsa ya ce ni na fi sahabban manzo Allah san annabi, to ƙarya yake yi. To ashe kuwa ka ga in haka ne, menene sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi har soyayya su ta bayyana ga annabi sallallahu alaihi wasallam? Me yasa har suka yi fice har ma Allah subhanahu wataala ya ba su shaida, ya ce radiyallahu anhu wa radwan, ce Allah ya yarda da su, ya yarda da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duniya yana mai yarda da su. Me suka yi? Ashe wannan ya kamata mu sani. Kuma idan muna so mu ma mu samu wannan rabauta din, sai mu bi abin da suka yi mu yi. Idan muka yi haka, to shine za mu sa kanmu cikin su. Ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Idan muka bi wannan, shine za mu samu kanmu cikin wannan tawaga. Amma muka ce mu za mu shata wa kanmu layin daban da muke ganin shine soyayya, mu yi ta baragada, wani abin ma mu ɗauko akasin soyayyar mai da shi shine soyayyar. Saban manzon Allah ɗin da saba aikensa ya zama shine alamar soyayyar. Kaga cin mutunci ya kare a nan. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akwai dan uwanmu.